أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ.
لآل الهوى فيه مجاز طريقة، نسخناه من تسميمنا بحقيقة، فنحن ملوك الحب لسنا بسوقة، سدأنا ضلوعا عن قلوب مشوقة، إذا غيرنا شق الجيوب عن الأمس. ألا ليت شيري بعد ناي وغيبة، ولي هيبة في يثرب أي هيبة، أؤمناها من بعد منع وخيبة. سفوا أيها الوراد مشراء طيبة، فبذلوا حياتي عندها غاية الركس.
Ce li ahlil hawa, ce ma'abota soyayya, masu soyayya kowa da irin wanda yake so, fihi a cikin soyayyarsu majazu dariqatin, suna da hanya ta majazi. In sun faɗi magana ba haƙiƙa suke faɗa ba, majazi suke yi. A ilimin balaga abin da yake majaz shine ka faɗi kalma mai harshen damo, wanda an faɗa kawai an faɗa ne dai don yabo, amma ba wai ba haka ɗin ba ne. Kamar misali Imru'ul Qais yana yaban wanda yake so, budurwarsa, sai yake ce mata agarraki minni anna hubbaki qatali wa annaki mahamata amuril qalba ya fa'ali. Yake cewa kina ruduwa dan kin ga sanki zai kashe ni, wa annaki mahamata amuril qalba ya fa'ali, duk abin da kika sa zuciyata ta yi sai ta yi. Nan gaskiya ke faɗa? Shi ma ya san ba gaskiya ke faɗa ba, kawai majazi ne. Kamar a Hausa ko kuma ba ma a waƙa ba, a kalamai, masoyi zai dinga cewa masoyinsa rabin raina, ai shi ma ya san ba shi ne rabin ran nasa, ko zuciyata ko kaza, duk mun san irin kalaman nan. Da Allah hakika ce ko majazi ne? Ba hakika ba ce. To sai ce masu soyayya suna da hanyar faɗar majazi, sai ce to mu a ƙaunar annabi na saknahu, mun shafe majazin, min tasmimi na bi haqiqati. Mu duk abin da muke faɗa mu haƙiƙa muke faɗa, ba majazi ba. Ba muna faɗa ba ne kawai don mu nuna son, sai daga ƙoƙon zuciyarmu yake fita, kuma haƙiƙa muke faɗa. Ce fa nahnu mulukul hubbi, ya ce mu ne sarakunan soyayya ta annabi sallallahu alaihi wasallam, lasna bi suqati, ce mu ba daga tai ba ne, ba hakimai ba ne, mu sarakuna ne a ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sada'ana dulu'an, ya ce mu zuciyarmu muke tsagawa an qulubi mashuqatin, to mu buɗe ƙirjin mu tsaga zuciya, mu tsaga ta. Iza gairuna shaqqal juyuba anil qumsi, idan wasu musu aljihu na riga suke yagawa saboda soyayya. Ce duk sanda wani yake kekketa aljihun rigarsa ko rigarsa saboda shauƙin masoyi, ya ce to mu zuciyar muke tsagawa. Kamar yadda aka ce an tara yana faɗa, da Ɗarfatu bin Abd yana faɗa yana cewa iza mutu fani'ini bima ana ahlihi, idan na mutu, yana yi wa ƴar uwarsa wasiya, in na mutu ki mun kukan da na dace da shi. Wai kukan ma ba irin ga magana za ta mai ba, kukan da shi ya dace da irinsa, to irin shi zaki. Wa shiqi alayyal jayba ya bana ta ma'abadi, ce ki tsatsaga riga saboda mutuwa ta yake irin ma'abadu. To sai ce idan su masu soyayya ta duniya ta majazi su riga suke yagawa, ya ce to mu zuciya muke yagawa.
Saboda ƙaunar wanda muke so sallallahu alaihi wasallam. Yace ala laita shi'ri, to ambatan Madina ya zo. Yace ala na'am laita shi'ri, ce ina ma ina ma ba'da nayin, bayan nisa da nai da annabi, wa gaibatin, da kuma fakuwa da nai ban je Madina ba. Ce walihi batun, ce wallahi ni ina da buƙata fi Yasribin, a Madina, ina da buƙata a Madina. Ayyu hibatin, ya ce hakikan buƙata kuwa, ce ina da wanda nake so in je gurinsa dan ina da buƙata. Yace a umnahuha, ko zan samu wannan buƙata kuwa, min ba'di man'in, bayan da an hana ni, wa khaybatin, na nema ban samu ba, ce ban sani ba ko nan gaba zan samu. Sai ce to ban sani ba ko zan samu ko ba zan samu ba. Ayyuhal wurradu, ya ku masu zuwa Madina, alwurrad masu gangarawa su je Madina, sifu ku kwatanta min mashara'a ɗaya bace garin Madina da hanyoyi, ku mun kwatanci, ina son zance, ku yi mun kwatanci. Ce fa bazulu hayati, bayar da rayuwa ta gaba ɗaya inda ha saboda Madina gayatar rukusi, wannan ita ce ƙarshen arha a gurina, rahusa ta ƙarshe, arha wadda ba komai ba, in ba da rayuwa ta saboda Madina. Ce to da aka ku yi mun kwatancen Madina, inda rai da rabo zan je. Allahu akbar. Ku kwatanta min Madina, ce nan ce hanya kaza, nan hanya kaza, in kai dama ka je kaza, in kai hagu za ka je kaza. Ya ce irin wannan kwatancen nake so wanda suka je su yi min, ce saboda dan in ba da raina saboda Madina. Ce wannan ita ce ƙarshen arha a rayuwata. Ma hubbu diyara shagab na kalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Ba san Madina ne ya shiga zuciyata ba, san wanda yake Madina, saboda wanda yake garin muke son Madina. Allah ya sare mana Madina, Allah ya ta kai mu Madina, Allah ya ta kai mu Madina. Alhamdulillah. Madina ba a koshi da ita, ba a koshi da Madina. Ba ka da tashin hankali irin a ce yau za ka bi Madina. Tun kana cikin garin za ka fara jin shauƙin garin ya ƙara dawowa sabo. Kana garin an ce yau za a bata, to kai daga nan tashin hankali kuma ya zo. Sai kaga ka zuba kaya a mota, ka shiga mota, kuma motan nan wajen Madina ta kalla, fita za ta yi da kai daga Madina. Ai ƙarshen damuwa kenan, ƙarshen tashin hankali kenan. Kana tafiya ko a dawo ko ba a dawo ba, kana tafiya ga masoyin za ka tafi ka bashi, ka san sai dai dole kawai. Alhamdulillah.